Matutukun tum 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 majadadadadadada kur hai ha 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 ha. Jam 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 bum dum dum patakaraga jam ba shu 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 madara da dam dam dum dum hayya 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 sha bum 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 nahi dab dab dub dub dab jam hur la bum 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 atakaraga jam bum bum. Badangara bush na good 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 dunguya ha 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 ha. Ba ma san mu ƙara ganinsa a cikin gidan nan. Ba ma san mu ƙara ganinsa a cikin gidan nan. Ba ma san jami'an tsaro a cikin gidan nan. Idan muka sake ganin jami'an tsaro a cikin gidan nan, matsatsaku zai tsokale musu idanuwansu da ainihin alluran gidan dujjal. Bam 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 bam. Jab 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 jab. Hur ma ha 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 ha. Bau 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 bau. Mun gama aikinmu, za mu ainihin wucewa. Akwai aljani a cikin gidan nan. Na ba shi saƙo. Zai zauna a ainihin ƙofar gidanka. Duk abin da kake so zai maka shi. Duk abin da kake so zai maka shi.
Magani. Aljani zai zauna a gida?
A waje zai zauna, amma yana tare da kai. Duk abin da kake so zai maka shi. Aiki ya gamu. Zan ɗauki abebaɗana in ƙara gaba. Cap, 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 cap. Jam, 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 kuru duddugu, ha, ha, ha.
Kai, aiki sai masu ka ta wuce. Ya kamata a same su na waɗannan kuɗi da ke wurin ki.
To ai kuɗin nan da ka bani da su aka sai kayan aljanu.
Na nan wuri na ba yawa.
Kawai ka kawo su, za su yi amfani, za ku iya maneji da su.
To, na gode. Na yi mata godiya.
Bara in kawo.
Na gode miki. Ki kai wani wannan hanya ai ba ƙarami ba ne. Eh, ba sai ta sake dawowa ba. Shi ko aljini ya zama shi waje. Ya shiga gidan nan abin ba zai mana daɗi ba, wallahi na san haka.
Akwai bayani, bijimi ba zai ƙi huɗa ba. Shi ɗan halakko mai kai mai ba za ya manta ba. Hali na khairi ko akasinsa in ku kai duba. Ku shuka kairi in ya fito ku je ku yo girba. Na ba ku satar amsa da hankali ku sa lura. Saboda kaza aka ce baya hana a yanka ta. Komai nisan gari
Kina ji? Ki je ki canza kayan yanzu kafin na shiga ciki na yi lissafi haɗa na ci wurin jiran ki. Idan kika tabbatar ba ni sai ki dawo ki tafi ki.
Kar fa ki min wasa da dukiya fa. Kin san ni akan dukiya ba mutunci gare ni ba, ba a min wasa da kuɗi.
Haba ta kin san aiki ta wace. Ba zan miki haka ba.
Don ba zan zubar da mutunci a banza ba.
Dan Allah ki kasa ki je ki canza kayan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Da wa nake magana? Ah.
Ala sabba ne.
Mazaje, mazaje.
Monsa ba a ci.
Monsa. Ala tumfaya, ala tumfaya.
Ba ala tumfaya. Monsa.
Monsa.
Ga. Dawa ta yi nama ne?
Ta yi nama amma sai dai ba yawa. Amma fa gaskiya sai dai ku ringa ankarewa saboda abokan gaba.
To ai mu yanzu ai mu muke wasa ga. Baka ga mu yadda muka yi shigan yan makaranta ba, duk wanda zai zo wucewa zai ɗauka yan makaranta ne, ba a san cewa mu gayan ba ne.
Wallahi tallahi. Ai gyawa kira.
Kai, wannan fa da kake ganin sa fa, so nake idan na same shi a jikin lungu kawai in sara mai sara Allah.
Wannan lakulakun tarkon alkali ya zake da shi.
Sasani da rana kenan, darari yamma kenan.
Yamma haka ne ma an kara abokina dawa dai.
Dawa dai, dawa dai, dawa dai.
Sun cika?
Ya na ga kana juye-juye ne?
A sai da ganin hanya.
Me kyan ce ko wallahi.
Kawo shaf shaf.
Yan Libya ce da Allah.
A Ethiopia ce.
Tofa masa yawo. Ko ba Ethiopia ba?
Ethiopia, Ethiopia ce.
A haba. Ta yi kaɗan.
Gashi na ƙara ma. Kai akwai ka da uzuri wallahi.
Ba wani uzuri. Ka san akwai wani hanzari ba gudu ba. Duk ran da aiki ya kawo mu ta area ku ba ma zuwa kai tsaye. Na farko sai na maka test, na biyu sai na maka waya, na uku kuma na yi ta ma flashin saboda kasancewa muna kan hanya.
To yanzu me kake so dai?
Ina ganin za ka ba da kuɗin kati.
Kai.
Za ka ba mu na ganin hanya.
Gashi. Amma yallaɓai ku da kuke samun wannan abu a banza.
Kuma a hannun banzaye ba?
To mu dai ba haka muka ce ba gaskiya, mu dai yanzu mu zo mu ƙara gaba. Kaga yadda muka biyo ta nan, to dole mu canja hanya, mu ma ba saje za mu yi ta nan za mu koma. Mu ƙara gaba.
Mai ba sajan ma da ya tsinci kansa a gidan Allah tun ƙarya ne.
Ala tumfaya, ala tumfaya. Ala tumfaya.
Kai da sauran time.
Ala tumfaya.
Kai!
Ala tumfaya.
Bai na ce ma akwai sauran lokaci. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Shi ma mai basajan gunmu yake zuwa ya ɗauko. Mu muke gaya masa komai. Hello? Allah ya baka yawan rai sa. A yaran nan da suke sai da kayan mayan nan sun fatan da salo. Dan yanzu ma kayan makaranta suke sawa, amma fa 'yan hannunsa sun san da suwa suke mu'amala. Eh, na gode. Ya musu ta mikiya, ta mikiya. Eh. Kasan ni din ne ba lafiya ba kuma ba lallai in iya abin mutum 10 ne kaɗai.
Saka za a yi bayani a yanka ba akwai bayani bijimi ba zai ki huɗa ba.
In karɓa a hannunku, in siyan muku, in bi ku kwato kayana.
Eh, zo mu je can. Mu je, mu je, mu je. Mu je. Mu je mana.
Wallahi ba ne kuma.
Eh, ko me kai? Mu je.
Ranka ne gashi nan.
Nasa.
Wallahi
Gashi nan.
Baba, ba ka da labarin cewa nan wajen kan titi ne kuma hanyar wucewar matan aure, komai zai iya faruwa, iya gane maka jikinka, ka taɓa al'adar Hausawa, ka kuma taɓa mutuncin Hausa, ka taɓa daraja da kima ta ɗan Bahaushe?
A yi haƙuri.
Gaskiya ne yallaɓai.
A yi haƙuri.
To a magana haƙuri fa babu ita. Ba wai haƙuri za a yi ba. Ina ganin da a zuban mana da mutunci mu Hausawa, gwara mu ɗauki mataki akan al'amarin.
Ƙwarai yasa.
Baka san an hana fitsari a nan ba?
Wallahi ban gani a rubuce ba.
Yanzu na sa kuma yanzu za ta fara aiki kuma yanzu a kanka.
Ƙwarai ko
Aka ce a saka a mota. To amma wannan al'amari mu nan Hausawa ne yan uwanku.
Mun san daraja ku, mun san kima ku, amma fa dan uwa na cewa ya saka a mota.
Tashi a mota.
A ba za a yi haka ba dan uwa.
Mu je ma.
A ina zuwa.
Ya zo mana da mutunci.
Ba mu na mai mu wuce. Allah ya sa mun ganka.
Ka mana. Ba shi mana. Ba shi na mai.
Za mu iya rufa ma asiri.
Dankali zan saya na Hausa.
Dankalin Hausa? Hanyar sayan dankali tana da yawa.
Je ka, je ka.
To shi
Kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo. Kar ka waigo.
Godiya nake oga.
Wai dankali zai saya kuma a hakan ma na Hausa.
Saboda kaza baya na a yanka ta.
Ba mota!
Haka to ho. Na gano mai kwan kaza baya hana a yanka ta.
A ni fa yau Ibedi za ni na kwana.
Na gano fuka-fukin kaza baya hana a yanka ta.
Abba oga. Oga, ka biya mun kuɗi a Waza Head.
Cinyar kaza baya hana a yanka ba.
Mu je kai dai, mu je.
Na gano.
Yawwa sannu. Yaya, ya ake ciki? Kuɗina na zo karɓa. Ya ishe ni wannan jeka ka dawo, kawai ki ciro min kuɗi ki irga ki ga ki bani na ƙara gaba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, jiya aka kawo wasu kaya nan na ba da kuɗin hannuna, amma ki haƙuri zan baki.
Haƙuri. Ai ban gan shi ba, ban san shi ba, ban san unguwar da take ba. Kawai malama ki irgo min dukiya ta ki bani in tafi. Dan baki isa ba wallahi, ni fina rai kika yi da zaki ɗauki kuɗi, ni ban da zuciyar da zan je in yi siyayya in gyara kaina sai ke. To wallahi tallahi biki isa ba. Ki je ki irga kuɗi na ki bani su in kama hanya ta in tafi. Ba zai yiwu ba wallahi. Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Ke kin isa me da kaina bokanyar ƙarya in zuba wa da kaina mutunci ki zo ki ce za ki riƙe kuɗi ba za ki bani kuɗi na ba.
A a a a kin ga dakata dakata. Kin ga ba fa na rashin kunya da rashin mutunci kika iya ba, ba zai ki zo har cikin gidana ki min rashin mutunci ba.
Haka kika ce?
Ba za a ba da ba.
Ba za a bayar ba? Za ki ga ba za a bayar ba. Na rantse da Allah baki isa ba, kuma za ki ga abin da zai biyo ba.
Kamar ya ba abin da zai biyo baya, kuɗi kuma an hana.
Za ki ga rashin mutunci.
Ai ki zo kawai gidan mutane ki tada musu hankali. Ƙarfi ya cinye, ba za a ba da ba. Alhajin ma bai isa baranta na ke ki zo kawai ki tada mutane hankali.
Haka kenan. Tankaɗe ake yi, yau an yi daren girki kenan.
Kai, wai kai ba za ka shigo gida kai sallama ba, sai dai ka yi fito? Irin taka tarbiyyar kenan?
Daɗin duniyar fa. Ai duniya an taiwa mutum daɗi. Sai ya ɗauki kashi ma a matsayin abinci.
Duniya ta yi maka daɗi. Ca aka yi maka idan duniya ta yi maka daɗi, ba gode wa Allah kake ba, sai aka ce ka yi fito? Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi. Dan Allah ka rage wannan shaƙiyancin naka, saboda wallahi kaga an fara yi da ni a garin nan. In na wuce sai a rinka nuna ni da baki. Yanzu an daina nuna ni da baki, ina wucewa ake cewa da ni wai ga kakar sabo da kaza. Me haka?
Kaka ina da magana. Rayuwar duniya dai yar a hankali ce. Kuma in kika dakata mutane ko ruwa ba za ki sha a garin nan ba. Kuma al'amarin jama'an nan yanzu ya dagule. Rashawa fa ta auri mutanen garin nan. Samun irin mu kamar mutum 15 ko da a gwamnatin wannan ƙasa ne zai gyara al'amura da dama. Saboda haka, ki ƙara haƙuri, ki daɗa ɗaurewa zuciyarki, kar kuma ki ɗauki abin da zafi. Ina ganin tunda na ɗaure ki a ƙasar nan ba wanda ba zan iya ɗaurewa ba sai dai in ban shigo aikata ba. Kowa dole ya shiga taitayinsa. Wannan ba sabo ba ne. Sha Allah. Ta a ɗakin ki saboda yara. Tashi ki gama.
Bako!
Raba.
Kai, ni kanwar uwarka ce ka ɗauko takalmi ka je min in kai ɗaki na in ajiye wannan tsumman takalmin zan kai ɗaki na in ajiye. Yi? Bako!
Saboda a area mu nan ne inda aka fi samun masu shan miyagun ƙwayoyi da saidawa. Muna nan area ta ariyar mu a ce nan ne aka fi samun ɓata gari, inda aka fi yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da shaye-shayen tabar wiwi a ce a area ta. Kun ga wannan, it is a great challenge.
Aikin ɗan sanda is a sacrifice. Cewa kun yi alkawari za ku ba da rayuwarku domin kare rayukan mutanen ƙasarku da dukiyoyinsu.
Yes, sir.
Haka muke duk baki ɗaya.
Yes.
Saboda haka dole ne mu tashi tsaye. Mu je mu yaƙi waɗannan ɓata gari, mu kamo su, mu gurfanar da su gaban hukuma. Ku ne 'yan sanda. Mu ne 'yan sanda. Ba kwa so a yi alfahari da mu a cikin wannan jihar, a ce mu ne muka fi yin aiki na tsaftace al'umma. Ko gani ko? Saboda haka do Allah, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo ƙarshen zaman ɓata gari a wannan area tamu. Don mu ma a yi alfahari da mu. Ko ba kwa so a yi alfahari da ku?
Yes, sir.
Wannan shine. To wannan shine magana. Kuma a nan nake so mu tsaya. Saboda haka kowa ya zage dantse ya ba da gudunmuwarsa wajen kawo ƙarshen wannan al'amari. Na gode. Wannan shi ne ƙarshen magana ta.
Yes, sir.
A zo da su.
Sa.
A gaba sa.
Sa.
Dala ku ware shi. Ni ji na nake a off. A off nake ji na.
Kai dama ai abin da aka haka gari ba shi kake ba.
Amma ni fa ba na gane komai ba ko a makarantar Allah.
Kai dama ai karatu aka turo ka, amma ba karatun kake ba.
Wallah ba na gane komai.
Ko?
Wannan ake taran fito bayan class Allah mu basar.
To kai da kake waladun mani da nake rijulun ban yi wannan abu ba.
Kaga hadari ta.
Kai na kwa. Na kwa na
Ɗalibi ne fa ni. Ɗan makaranta ne.
Tare zo.
Kakka rashin kunya fa.
Tunda babu bindiga.
Kaga wannan ana kiran wannan kafar kafin bindiga.
Da kyau kuma.
Ke mana.
Matsa. Matsa. Ba ku da mutunci. Dukanku, har kai, har da kai. Mai yanayin tonon asiri.
Kamar rashin kunya. Kamar rashin kunya. Ka gan shi na ranka.
A ce shaye-shaye shi za ku mai sana'ar ku.
Oga ba muna biyan return ba.
Kai! Ni za ka yi ƙarya? Da wasu kalaman ka masu yanayin tonon asiri, ku za su mota. Kar ku saurari mai zai faɗa muku.
An gama.
Ɗan shaye-shaye ba shi da gaskiya. Za su mota. Kar ku saurari kalaman sa saboda. Kar ku saurari mai zai faɗa muku fa. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Mu yi ƙoƙari mu. Kai na saka mun abin nan so nake su ji mai zan faɗa. Kar ku saurari kalamansa. Gaskiyar ɗan shaye-shaye kaɗan ce. Kai! Kar ku saurari kai! Kar kai magana, kar ku saurare shi. Gaskiyar ɗan shaye-shaye kaɗan ce misali. Mu je, mu je, mu je.
Amsa da hankali kusalo.
Alo shugaba. Da girman kujeranka honorable. Eh to, magana yawa cikin kuɗin da aka ce a ƙara. To shine ina da ɗan wasu matsaloli a gida. Eh haka ne mana. Haba honorable. A sa sunana a ciki. To madalla. Shi ke da a zan kawo cikin kuɗi.
Zan bayar. To zan kawo. A in Allah zan kawo, don Allah sa sunana. A ba.
Assalamu alaikum.
A madalla, to na gode. Na gode. Madalla.
Alhaji, ina yini?
Alaikum assalam. Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Eh.
Alhaji, na ga kamar baka gane ni ba ko?
Ya ba sosai ba. Ka san ku 'yan siyasa. Kun zo da yawa mukan ɗan abin nan, amma ni ban gane ki sosai ba.
Ni ce wacce nake zuwa gidanka a matsayin bokanniyan nan.
To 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 to. Eh.
Ba boka ba ce ni. Haɗa baki muka yi da matarka Atika. A zuwan ni boka ce. Mu zo na yi magana akan wannan 'yan sandan nan, jami'an tsaro da ake bincike a gidanka. To babu wani magana jami'an tsaro. Wannan jami'an tsaron da ka gani a gidanka, to saurayinta ne wanda ka kasa shi, wanda da ya neme ta kafin ka aure ta. Saurayinta ne. Shi ne yake zuwa cikin gidanka suke lalata. Kaga ana maka duka bibbi kenan. Kuma shi yake ingiza ta ta karɓi kuɗaɗe a hannunka ta zo ta bashi ya je biya buƙatunsa. To haɗa baki maka yi, ni ba boka ba ce. Kar in je in mutu da zunubi, shine nace ni kuma yau sai na gaya maka duk abin da yake faruwa, abin da ya tafasa ya ƙone.
Da kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Atika! Atika! Sako! Sako, sako.
Na'am, na'am.
So.
Lafiya Alhaji kake kwalla min irin kiran nan?
Batun lahiya ba naki ba ne, batun lahiya babu shi. Ke macuciya ce, azzaluma ce, munafaka. Ya aka yi akan gado na ɗan sanda? Eh, na ƙasashe. Na ƙasashe kika kawo mana akan a gidana. Allah wadaran wannan abin da kika yi mani. Kin cuce ni, ke kin ji daɗi. Kika ɗauko mana boka na ƙarya. Ta sa mana hayaƙin tafarnuwa a hanci. To bari in gaya maki. Duk abin da ke ganin kin take kin yi a daidai, to a banza kika yi shi. Ki je na sake ki.
Ai dama ni wannan ranar nake jira. An gaya maka son ka nake, ai ko yanzu kasuwa ta watsa dan koli ya ci riba, saboda na riga na tattara duk abin da nake so in tattara na yi gaba da su.
To ina riba a gare shi? In tambayi kina yari a kankanuwa sunan ki bazawara. Ko ina kika shiga sunan ki bazawara. Ko an kai ki aka ce za a aura, sai a ce ai bazawara ce. Eh, kuma abin da ke cikin ki wata ɗaya ne, sai kin yi wata 8 zuwa 9 kin haihuwa. Sannan kuma ki yaye, sannan ki aure. Ter tu tu.
To ai in gaya maka ba barin shi zan barar da shi zan.
Sai ko za a ci wuya. Zo ki kama hanya ki tafi inda zaki.
Ko banza kai ma ka wahala ai.
Eh, na wane ki bazaura. Da za ki koma ɗaki, na ce na sake ki kuma kika koma ɗaki. Ki dawo, fito.
Wallahi sai na dubi kayana.
Kaza ai bayani a yanka ba akwai bayani bijimi ba zai ki huɗa ba.
Wani irin tunani ne da ke kuma wace irin ƙwaƙwalwa gare ki? Da za ki je ki kaso aurenki saboda ni. Ko an gaya miki da gatari aka sha ni, ko kuma karan hauka ne ya cije ni.
Haba bako, dan Allah kar ka mun haka. Ka manta irin soyayyar da muka yi da kai?
Da muka yi soyayya da ke mun kai su Romeo da Juliet. Hmm?
Dan Allah kar ka mun haka.
Titanic ma a ruwa suka ƙare. Da kika je kika kaso aurenki, ni ɗan mahaukatan ina ne? Bari in gaya miki, in kika ƙara kira na, ko kika ƙara gani na a hanya, kika mun magana, ko kika ƙara nuna kin sani. San sabo da kaza baya hana yanka. Zan iya miki sharrin da har duniya ta tashi ba za a daina ganin baƙin ƴan gidanku ba. Ki je ki sake tunani. Ni ma za ki koma gidan mijinki kawai ki koma.
Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka.
Amin.
Yallaɓai, sunana Ɓarin Mota.
Eh?
Ɓarin Mota.
Barin mota. Sunanka kenan?
Ni ne mai sai da ƙwayoyi da suwi a can Makwara. A cikin jami'an tsaron ku akwai wani ana ce mishi Inspector Bako.
Eh, akwai shi.
Idan kuka je kuka yi sumame kuka kamo kaya, to sai ya kira mu a waya, sai mu zo gidan shi, sai ya siyar mana, mu kuma sai mu yi supply. Shi ne na zo domin in jaddada maka ya kamata a kama shi domin a hukunta shi.
Barin mota. Kana nufin Inspector Bako duk lokacin da jami'anmu suka fita aiki aka samu kaya, ƙwayoyi da wiwi, shi sai ya kira ku ku zo ku saya a waya?
Ƙwarai kuwa, shi ne.
Ina yake kiran ku ku je ku saya?
A gida yake kiran mu mu zo mu karɓa.
A gidansa? Kai yake kira?
Shi ne in charge.
To, ka sa abin da ke so da kai?
A'a.
Barin mota. Ina so ka yi min wani alkawari guda ɗaya. Duk maganar da za mu yi ya zama ni da kai ne kawai. Ba na so wani ya ji, ka iya bakinka.
Yallaɓai, wallahi, wallahi babu wanda zai ji wannan maganar bakina da naka.
Ka iya bakinka.
Kowai.
To zan baka lambar waya. Idan jami'anmu suka fita suka yi aiki, idan ya kirawo ka, to sai ka buga min wannan lambar waya. Ka ce ya kirawo ka. To za mu je gidansa ne ko? To za mu je. Za ka ga abin da za a yi. Kuma kar ka ji tsoro. Saboda kai ina so zan riƙa yin aiki da kai. Amma ba na so wani ya san tsakanina da kai. Ka iya bakinka.
Babu abin da zai sa.
Abin da nake so da kai.
Yallaɓai, hadisin manzon Allah ne ya ce fa ya ƙul khairan aw liyasmut. Idan har ba za ka iya faɗa alkhairi ba, to kai shiru.
Kai shiru. Gaskiya ne wannan.
Kai shiru, shi ne wannan hadisi ne sahihi.
Haki. Barin mota. Abin da nake so da kai. In Allah ya yarda kai ɗin ma za ka canza daga wannan layin da kake. Za ka dawo ka zama mutumin kirki. Amma da Allah, amana ka rufe bakin ka kai shiru.
Na gode yallaɓai. Jazakallahu khairan. Yallaɓai, ina neman alfarma guda ɗaya. Akwai wani yaro na da aka kama shi, to shi ne nake buƙata a sake shi.
Barin mota. Ka san ni ba ni da hurumin da zan tsare mutum ya wuce awa 24 a wurina. Na yi bincike na gama na tura kotu. Alƙali ya karanta masa kes ɗin nan. Ya tura shi gidan kurkuku. Yanzu yana zaman jiran shari'a ne. Ka gane? Amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri kamar yadda na gaya ma za mu ci gaba da aiki tare da kai. Ka gane? Ba ni wayar ka sai in baka lamba ta.
Ga wayarta. God bless you. God bless you.
Salamu alaikum. Sanu. Yawwa. Sanu. Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Na bako.
Bako.
Inspector Bako.
To, na ji na gane.
Ai na je za su yi tambaye na shi aka ce kai ne babban na shigo wurinka.
Lafiya dai ko?
Shage. Na bakon yanzu.
Yau yana off, sai gobe zai zo aiki.
Ya mani ɓanna. Ya mani ɓanna. Gidana, iyalina sun haɗa baki. Ni ɗan siyasa ne ba ƙarami ba. Haƙi. Babu abin da ba a yi gidana ba na kaɗe-kaɗe da shauransu. Ba abin da bai ba saboda na yarda da shi. To kuɗi dai babu. Duk wasu abubuwa da ka sani ya neme na ka sani. Allah ya tona asirin shi. Shi yasa na zo wurinka. Dan ma an ce kana cikin da shi yasa na shigo, da ba zan shigo ba. Ba sai isa da ni ba wallahi. Shi kansa ne da na same shi rugurguza shi zan yi.
A'a, ai na ji. Amma abin da za a yi, gobe ka zo. Da safe 8 ta yi maka nan na safe. Ka gane? Idan Allah Ubangiji ya kawo ka, shi kuma ya shigo, to ga ka gashi. To sai in ji duk abin da ya faru, sannan ni kuma sai in shiga maganar.
Yanzu da na faɗa maka, na faɗa maka ƙarya ko?
Na ce ga ni ga ka gashi, sai ka maimaita a gabansa.
Wallahi ƙarya ne, za ba za ƙure ba. Shi ɗin banza shage. Na gaya maka ko ku yi wani abu ko kuma ni in yi wani abu. Na ce. A ina. A. Kaje.
Me yasa mutane ke sa kansu cikin rikici? Allah ya rufa maka asiri, amma kai baka gode wa Allah ba, ka ɗauko wannan fitina, ka jawo wannan rigima. Kana ma'aikacin tsaro, amana ce fa wannan.
Ai na gaya maka.
Gaskiya oga, abin da ka mana rannan fa gaskiya in muka ɓoye ma ba mu ma adalci ba, saboda gaskiya baka kyauta mana ba.
Abin da fa nake so ka gane. Ni dan shiga ta wannan aikin ban isan ce ba zan fita patrol ba. Amma fa ka gane. Dole na yi salo yadda ba za a gane cewa akwai hannuna a cikin sha'aninku ba. Shi kuma Baushe, kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi, na tunanin yadda zan yi in zaro shi.
To ai dole abin nan ya dame ni, saboda yaron nan maraya ne, ni ne uwarsa kuma ni ne ubansa, ta yaya ba zan shiga damuwa ba?
Ya haƙuri, komai zai wuce. Yanzu gashi.
Gaskiya ba zan biya yanzu ba, bari in buɗe in gani saboda ka sai yanzu komai ya canja in dai ba
Ba ni kuɗi, ba ni kuɗi. Duba. Duba, amma ka yi abin da kula. Ka yi shi cikin kula.
gaskiya dai wayan nan very fine.
Saboda ta nan mutane suka fiye zuwa ne.
Yawa yalla bai.
Ha?
We are welcome, we are welcome. Yalla bai gashi nan.
Ku ce zuwa ku kai, eh?
Yalla bai gashi nan.
Yanzu zuwa maka.
Kwarai, mu zo maka.
To.
Ka sana mun!
Akan me? Wannan oda ne daga DPO.
DPO ya ce kaka sara mun?
Shi ya faɗa haka.
Yalla bai tafiya da shi za ku yi ba.
Kai ba abin da ya ma zafi, kawai ƙyale mu da shi.
A barin mota dama haɗa baki za a yi da kai a zo a tafi da ni?
Aikin ka yayi kyau. Aikin ka yayi kyau, za ka yi wuce.
Mu abin da ka mana adalci kamar a gaba ba ka zo ka sa aka yi ram da mu ƙarya ne wallahi yana bai kusa ne.
Shikenan kai je ka mun salme ka, je
Kana nufin ba
Aikin ka yayi kyau, za ka yi wucewa.
ka, je ka, je ka.
sani ba samu?
Ba sai ba sabo.
Na yi aiki a kaina? Zo ka wuce!
Ba kai ka faɗa ba cewa sabon nan Allah ya
Zo ka wuce! Wuce!
Je ka, je ka, je ka.
Aikin ka yayi kyau, aikin ka yayi kyau.
Kai za a hana baki a nan ce da kai za a hana baki?
Allah da sai ka je gidan yari.
Je mu je mu je.
Yau so ɗaya dai bari in faɗi sunanka don kasancewa ba sani ba sabo. Sajan Bala?
Mu ne nan ai ba sani ba sabon. Tun da yanzu gashi mun riske ka da kayan laifi gashi a hannunmu.
Jami'in ka abin da kake yi kenan, da muna jifa a kunnen mu fa.
Eh.
Wuce mu tafi!
Kai, waye zai tafi?
Kai wannan ba gurin aiki ba ne ba nan.
Mu je mu je.
Ai.
Mu je.
Wannan oda ne daga DPO.
Mu je mana.
Ku ce mu je.
Tsawa?
Amma tsawa.
A wuce mana.
To tura ni za ka yi ne? Ko mota ce ne?
To in ta kama mutum daga DPO ne, sai
Mu je mu je. DPO ne turo mu.
Wai ne sauri ba ku sanya kafa ta gaba ne?
Eh, kai, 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 kaka kawo mana wasa.
ai DPO ma balle ɗaya zai yi. Ce mu je.
Mu je, mu. Ba.
Eh?
Wannan ai ba daidai ba ne ba, rashin mutunci ne. Kuma so nawa na gaya maka wannan magana? Eh? Ko ban faɗa maka ba? Kar ka yi amfani da kakinka ka yi rashin mutunci, ba daidai ba ne ba. Saboda haka abin da kai kanka kai mawa, ni ba ni kai mawa ba. Kuma na sha gaya maka cewa duk abin da kake yi ka riƙa tafiya kana wagen baya. Wannan shine aiki. Kuma duk abin da ake yi fa kar ka ɗauka cewa wai ba a kallo, a'a, ana kallon duk abin da kake yi. Wannan shine aikin, shine mutuncin. An amince maka, amma kuma kai ka ci amanar mutane. Ban ji daɗin abin da kai ba. Officer,
Sa.
a tafi da shi. You charge him properly. Me mutuncin? Me mutuncin aikin ɗan sanda? Me? Gaya mu.
Ranka daɗe, ina da magana.
So ka yi magana mana. Me magana taka?
Ranka daɗe, ba irin ƙoƙari da gudunmuwa da ban bayar ba ta in kare maka kimarka da darajarka a wannan waje da kuma martabarka. Ni ma ina ga idan asiri na yana ƙoƙarin tonuwa, in ka shiga tsakiya tsakani, ka shiga tsakiya ka rufa mini, Allah zai baka lada. Amor juna su jakin ta yi min ma.
A nan wurin ka buɗi baki ka ce da ni a gaban jama'a ka gaya wa kowa cewa ka shiga wannan aikin ba sani ba sabo.
Saboda maka kenan.
Yau kuma ka ga abin da ya biyo baya, ni kake so kenan ni in karya wannan magana da na yi?
Wancan
Ba zai yiwu ba.
wanka daɗe, a duba al'amarin yadda
Fall out. Cire masa hula, wuce da shi.
Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Hayya kai! Hayya!
Duk mutumin da ya rintsa ido ya yi abin da ransa ke so, yana buɗe ido sai ya ga abin da ransa baya so. Ɗan sanda aikin wasa ne, aiki ne na mutunci, aiki ne na jarumtaka, aiki ne na riƙon amana. Duka tattara waɗannan ka ci, ka ce kuma ni rufa ma asiri akan me? An amince muku, kun zo kun yaudari kanku da kanku, kun yaudari jama'a. An ba ku amana, kun ci, kun yi amfani da uniform ɗinku, kun shuka rashin mutunci irin yadda kuke so. To me zan maka? Eh? Me zan maka? Wannan ba abin kunya ba ne ba. Aikin ɗan sanda aiki ne na mutunci, aiki ne mai alfarma na martaba, amma duk ya wulaƙanta su ka ci amana wannan. To me zan maka? Ba abin da zan iya yi maka.
Saboda bai haka ba, akwai bayani, bijimi ba zai ƙi huɗa ba. Shi ɗan halakko mai kai mai ba za ya manta ba. Hali na khairi ko akasinsa in ku kai duba. Ku shuka kairi in ya fito ku je ku yo girba. Na ba ku satar amsa da hankali ku sa lura. Saboda kaza aka ce baya hana a yanka ta. Komai nisan gari wani na gaban sa kimanta. Ku gyara halin ku zalunci ku daina yi kwata. Aikin ku mai kyau ne kar ku sa a zo a goranta.